Ya ce da barista, "To, ke kin manta iya shekarun da na ɓata a nan ne? Ke fa kina cewa iya shekara 5 ne ba zan moru ba. To ai gaba ɗaya rayuwata ma daman ban moru ba, don kuma ban moru ba nan da shekara 5. Ai ba abin mamaki ba ne ‘yata. Don haka ki yi haƙuri, ki tafiyar ki kawai, ki ci gaba da wannan kes na ɗan saurayi."
To masu sauraro, a nan muka kwana a cikin littafinmu Fansar Mahaifina kashi na 3. Za mu tashi a kashi na 4. Fansar Mahaifina kashi na 4. Bismillahi Rahmanir Rahim.
Ki kawo mai agajin gaggawa, ki cire shi daga nan. Kar tarihi ya maimaita kansa. Abin da ya faru da ni ba na sai ya kara faruwa da kowa. Haka in ji tsohon ya cewa Barista Mina. Barista Mina ta juya ta kalli abokin tafiyanta ɗayan baristan. Ta ce, "Barista, mu je ko?" Bata ma juya ta kalli inda tsohon yake ba, ta kama hanyarta na tafiya.
Sai ta ɗaga murya ta ce da tsohon, "Baba, Allah ya kara sada mu da alkhairi." Mina ta fice daga cikin kurkukun.
Bayan sun shiga mota ne da ita da abokin aikinta suna tafiya. Abokin aikin nata ya fuskanci Mina gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta, sannan ma ba ta cikin tunaninta. Tuki kawai take ta yi, amma ba ta cikin hayyacinta. Barista ya ce, "Barista Mina, ko dai za ki ɗan faka kaɗan? Don Allah ni in karɓi motan. Sabida na ga wannan tsohon gaba ɗaya ya gama ɗaga miki hankali, tukin ma yin shi kawai kike yi, ba ma ki san inda za ki kai mu ba." Barista Mina ba ta yi gardama ba, nan take ta faka motar ta fita, shi barista ya zo ya karɓi tukin motar. Barista yana cikin tuki, yana kallon Barista Mina ta gefensa. Ya ce da ita, "Barista, ki haƙuri, na rasa ganewa menene yasa wannan abubuwan suke damunki haka. Wallahi tunda muke zuwa kisa-kisai da ke, ban taɓa ganin kes da ya firgita ki, ya firgita miki rayuwa kamar wannan ba. Ki manta da tsohon nan barista, ba mamaki irin tsofin nan ne da suka samu taɓin hankali, kin san yawan zaman kurkuku, yawan samun taɓin hankalin mutane kenan. To amma babban abin da ni ma yake ban mamaki, ai ba ma haɗa shi da wasu 'yan iska ba wanda za su firgita mai rayuwa. To Allah dai masani, ni na kasa ganewa wannan abin." Barista Mina ta ce, "Ba taɓin hankali ya samu ba, barista." Cikin lallausar murya da tausayi take faɗawa baristan haka. "Ba na tunanin ya samu taɓin hankali. Sai dai mutane ne dai suka mai da shi taɓaɓɓe da ƙarfi da yaji." Ta ce, "Wannan mutumin rayuwarsa yana cike da ban al'ajabi. Dole akwai abin da aka yi wa wannan tsoho, kuma dole ne an masa mugun zalunci ne. Haka raina yake bani." Ta ce, "Kai barista, ina son in taimaki wannan tsohon ko ta halin kaka." Barista ya mai da abin wasa, ya tafa ya yi dariya ice da ita, "To, har ki saki san nawa zaki a nan kenan?" Barista Mina ta ce, "Ka ajiye wannan wasan naka sai mun je ofis. Wannan fa ina gaya maka ne abin da yake cikin raina. Lalle wannan tsohon raina yana bani, tabbas ni ce yake jira kuma ni ce zan taimake shi." Barista ya ce, "Ke ce ‘yar tasa kenan ko?" A barista Mina kenan iyayenki sun zama uku ko huɗu. Hallau dai baristan ya fashe da dariya ya ce, "Allah ya taimake mu duka, ni ma kuma ina bayanki. Kin san duk wani kes da kika ɗauko barista, to insha Allahu ni ma zan mara miki baya bakin gwargwado, bakin rai bakin fama shi ma akan kes ɗin." Barista ta ce, "Na gode, don haka nake alfahari da kai, ina jin daɗin aiki da kai kullum barista. Amma wannan tsoho, in na ce maka na ji daɗin ganin yanayin wannan tsoho, to na maka karya."
Barista Mina rufe bakinta ne ke da wuya, sai wayanta ya kama ringin. Ita barista Mina tsaban hankalinta baya ma tafarkin wajen wayar, duk ta ɗimauce, gaba ɗaya ba ta ji ba ta gani. Wannan tsoho ya sa mata kusan rabin tunaninta ya koma kan shi.
Barista abokin aikinta ya ce, "Haba mutumiyata, kamar fa ana kiranki a waya, naga hankalin naki ma baya kan wayan, kuma ga sunan da ya bayyana a wayan naki, sunan masoyi ne. To yau masoyin naki ma Kin manta da shi? Cikin raha ya faɗa mata haka. Barista Mina ta dawo hayyacinta nan take ta ce, "Barista, ya zan yi?" Sai ta ɗauki wayarta ta duba, sai ta ga mai kira, ai Dr. Nura ne yake kiranta. Nan take Barista Mina ta yi receiving call, ta ce, "Hello," cikin sanyin murya. Dr. Nura da jin muryan Barista Mina ya ji hankalin shi ya yi matuƙar tashi, don baya tunanin masoyiyarsa tana cikin kwanciyar hankali. Dr. Nura bai amsa sallamarta ba, sai ya ce kai tsaye, "Ban gane ba, me yake damun rabin rai? Na ji muryanki a sanyaye kaman kina da wata matsala haka. Kin san fa tsananin ƙaunar da nake miki shi ya sanya daga lokacin da kika shiga matsala ni kuma nake gaggauta kiranki, dan jikina ne yake faɗa min cewa rayuwata tana cikin matsala." Barista Mina ta yi ɗan ajiyan zuciya sai ta ce, "Wallahi ina cikin koshin lafiya, yanzu ma ina hanya ta zuwa Kano." Abin ya ba Dr. Nura mamaki.
Ya ce, "Shin ina kika je ne daman rabin rai?
Har za ki ce min kina hanyar ki ta zuwa Kano?" Barista Amina ta ce,
"Wallahi wani case ne da ni a Abuja. Na tafi kurkuku ne domin in gano abin da yake faruwa a can."
Dr. Nura ya yi ajiyan zuciya, ya fara jin wani iri a cikin zuciyarsa. Da dai Barista Mina duk inda za ta je sai ta sanar da shi. Amma yanzu gashi an waye gari har ma ta je Abuja ta dawo bata ce da shi za ta je Abuja ba. Kai, ga kuma ranan suna waya da ita ta katse waya. Ya kuma kiranta ta dinga katse masa waya. To, lalle Dr. Nura ya fara fuskantar matsala akan soyayyar shi da shi da Barista Mina. Hakan ne yasa sai da ya jim ya kai minti 2 ya tafi tunanin zuci yana kokawa rayuwarsa cewa lalle masoyiyar tasa yanzu ba ta mashi take ba a rayuwa. Barista Mina ta dinga cewa, "Hello, hello, honey, kana ji na kuwa? Ko dai baka ji na ne?" Sannan shi Dr. Nura ya dawo hayyacinsa ya ce, "Ina jinki masoyiya, ya aka yi ne?" "A masoyiya, in ba za ki damu ba, daman ina son ganin ki. Ina da ɗan abin da nake son mu tattauna da ke. Idan da hali, dan Allah ko a cikin lokutan nan naki zan samu ɗan guntun
time da za mu zauna mu tattauna da ke?
Ko dai akwai matsala?" Barista Mina ta ce, "To yanzu kai kana ina ne?" Dr. Nura ya ce mata, "Ina na asibiti na mana." Barista Mina ta ce, "To duk da dai na gaji, amma bari in biyo ta nan ɗin, sai ya fi sauƙi. Idan na je gida na san gajiya zai lulluɓe ni, ba lalle ne na hutu ba. Amma yanzu in na rasa ta nan sai mu gama duk abin da za mu yi ko? Da na je gida sai in yi wanka, in kwanta, in yi bacci, in huta." Dr. Nura ya ji irin wani sanyi a cikin zuciyar shi, ga daɗi ya lulluɓe masa ruhinsa, duba da yanda ita Barista Mina ta karɓi uzurinsa cikin gaggawa ba tare da ta ɓata masa lokaci ba, ko ta ja mai aji,
ko ta kai shi wani lokacin ba.
Ya ce, "To, ina jiran ki sai kin karaso." Dr. Nura yana riƙe da biro a hannunsa
yana yi wa wata patient ɗin tambayoyi, sai patient ɗin ta ga
Dr. Nura har ya aje biron, ya ɗan jingina da kujerarsa da alamun kamar ya ɗan kwanta, ya ɗan sa hannu a keyansa yana lila kujeran yana jin daɗi masoyiyarsa za ta karaso. Patient ɗin ta ce, "Ranka ya daɗe, kowa yana da irin nashi matsala. Ni ga matsala ta, jikina ba daɗi san ba ƙarfi. Kai kuma ga matsalarka da alamu na soyayya ne. Tunda kai wannan kiran na ji gaba ɗaya ka samu farin ciki a cikin zuciyarka. To Allah ya dawamar maka da wannan farin ciki naka." Haka ita patient ɗin ta ce. Dr. Nura ya ji daɗi da irin addu'an da wannan patient ɗin ta masa, ya sake ɗagowa ya kalle ta, ya ce, "Amin ya Allah, na gode miki, ke ma barin hanzarta in yi iya bakin ƙoƙari na, Allah ya baki lafiya in zama sila." Ta ce, "Amin, amin doctor."
To masu sauraro, a nan muka kwana a cikin littafinmu Fansar Mahaifina, kashi na 4, sai mun kara haɗuwa da ku a kashi na 5. Ni Jamila Ali Baba ina tare da ku.